نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Yau 22 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 9, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2023. Muna wa Allah godiya, muna ƙara gode masa da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan guri mai albarka, a wannan mahalli mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi. Allah ya haɗa fuskokinmu da ‘yan uwa masu albarka, ba don komai ba sai don karanta abu mai albarka, shine abin da ya shafi ilimi na addinin Musulunci, kuma a janibi mafi tsada, wato janibin tauhidi, janibin aƙida, janibin kaɗe ta Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda shine farkon da'awar dukkan manzannin Allah, kuma shine farkon da'awar dukkan masu kira zuwa ga Allah har zuwa lokacin da Allah zai hukunta lamarinsa. Muna wannan karatu ne a wannan littafi mai albarka mai suna Al-Mulakhas fi Sharhi Kitab Tauhid. Sharhi ne wadda babban malami Ma'ali Sheikh Al-Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan yayi wa wannan mashhurin littafi na tauhidi na babban malamin tauhidi Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mai suna Kitabu Tauhid. Sai dai idan yan uwa ba su manta ba, a wannan littafi, wato Kitabu Tauhid ko kuma Al-Mulakhas fi Sharh Kitab Tauhid, mun shigo babi da ke magana akan sunakan Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato babu ƙaunin ta'ala: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Shine muka fara bayani dalla dalla akan sunakai na Allah da kuma sunakan da ba na Allah ba.
Wanda kuma sunakan da ba na Allah ɗin ba su suka fi yawaita a hannayenmu, a gidajenmu. Kuma wa'annan littafai su muka karanta da yawanmu kuma muka haddace, wato a matsayin suna ko sunaye na Allah, duk da ba sunaye ba ne na Allah. Wasu daga ciki an yi ishtiƙaƙinsu ne, an yago su ne, an ƙago su ne, ko an ciro su ne a jikin aiki, sai aka mai da su sunakan Allah. Wannan sunakan Allah kuma tauƙifiya ne, tauƙifiya, wato dukansu wato akan same su ne ta hanyar wahayi, ko dai Allah shi da kansa a cikin littafinsa ya ce wannan sunansa ne, ko kuma manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira shi da wannan sunan a wani hadithi daga cikin hadisansa, a lokacin sunan yake zama sunan Allah. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam karan kansa ba shi ke ƙago wa Allah suna ba, Allah ne ke sanar da shi cewa sunan nan sunana ne, a kira ni da shi. Annabi baya ƙago abu, baya ƙirƙiro abu a raɗin kansa a kuma bisa ga son zuciyarsa. In kaga ya faɗi abu, to sako ne daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka sunakan Allah tauƙifiya ne. Da haka shi yasa muka bibiyo sunakan Allah da muka haddace a waɗannan littafan da muke da su a gidajenmu, wadda mai bayani akan su a baya. Mafi yawan sunakan ba sunakan Allah ba ne. Daga cikin waɗannan sunakai, ko za mu iya tunawa, zan bibiye mu ɗaya ɗaya in ga ko muna ɗan kiyayewa. Cikin sunakan da muka ce ba sunakan Allah nan ba, akwai wanne da wanne? Waye zai iya tunawa a cikin ku? Na'am malam, bismillah. Na'am. Al ban ji ba wallahi. Almusi. Okay, haka ne. Almusi'u mun karanta shi a karatunmu na baya? Ba mu karanta ba. A almunji, barakallahu fik. Almunji. Akwai almudhillu, akwai almu'izzu, akwai almubdi'u, akwai almu'idu, akwai almuhyi, akwai almumitu, akwai alba'ithu. Suna da yawa, duk mun karanta su a baya. Duk wa'annan ba sunakan Allah ba ne, dukkansu ba sunakan Allah ba ne. Ba su da dalili a Ƙur'ani, ba su da dalili a hadisi. Mafi yawansu akan yago su ne a jikin aiki. Har muka kawo bayani akan alba'ithu, wai an yago shi ne daga yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amil ahsahu Allahu wa nasuhu. Daga yake ce Allah alba'ithu, daga yab'athuhum, yab'athu din ne suka yago masa suna alba'ithu, laysa min asma'illah. Akwai almudillu, akwai almu'izzu, akwai almu'ti, akwai da sauransu, wanda dai mun karanta su a baya. To wa tuno wani sunan kuma bayan wannan wanda ba sunan Allah ba? Ar-Rashid. Ar-Rashid, yawa, sai wannan ma shi na can baya. Sai Ar-Rashid. Ar-Rashid laysa min asma'illahi ta'ala. Sai Al-Baqi da dai sauransu. Karatun baya duk mun yi su. Yau za mu tashi akan na gaba daga cikin sunakan da ake kiran Allah da su ba sunakan Allah ba. Akwai Alƙadimu.
Al-Qadimu. Al-Qadimu ɗin nan baya daga cikin sunakan Allah maɗaukakin sarki. Suna Al-Qadim bai zo a Ƙur'ani ba, suna Al-Qadim bai zo a sunnar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Iyaka kawai abin da ya zo sifanta ikon Allah da mulkinsa da menene da daɗewa, amma ba sunan Allah ba ne. Allah shi ne na farko, farkon da ba shi da farko. Kuna ganewa? Farkon da ba shi da farko, bi ma'ana ba a san farkon Allah ba, Allah ba da farko. Sa'annan shi ne na ƙarshe, ƙarshen da ba yi da ƙarshe. Allah baya ƙarewa, Allah ba shi da ƙarshe, Allah kuma ba fararre ba ne. Allah ba fararre ba ne. Saboda haka batun cewa alƙadim, alƙadim cewa sunan Allah ne, wannan ba sunan Allah ba ne. An siffanta wato mulkinsa ne da sulɗarsa wadda tsarki ya tabbatar masa da me? Da daɗewa. Bi ma'ana tuntun haka aka same shi, ba a san farkon shi ba don ba shi da farko. Amma daga cikin sunukan Allah akwai mai al'awwalu. Ayan Qur'ani ma ta kawo shi, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Wannan shine suna na Allah. Amma al-qidamu ko kuma al-qadimu ba sunan Allah ba ne. Wannan suna na al-qadim din ya zo a hadisi, amma hadisin ba ingantaccen hadisi ba ne. Ya zo hadisi na 3507, 3507 a cikin Da'ifu Tirmidhi. Da'ifu Tirmidhi, maza maza ka je ka duba hadisi na 3507 a cikin Da'if na At-Tirmidhi. Sa'annan kuma ya zo a Da'iful Jami' hadisi na 1943, hadisin da wannan suna na alƙadimu ɗin ya zo ciki, hadisin da ifi ne, ba shi da inganci. To ya za ka yi ka tabbatar wa Allah da sunan da ya zo a hadisi da ifin hadisi? Kaga ba zai yiwu ba. Ba a ce wannan suna suna ne na Allah sai in nassi ingantacce ya tabbata a kansa, ko dai Ƙur'ani ko dai wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka je za ka samu ƙarin bayani a kansa a littafi na mai suna Almanahil Lafziya, shafi na 437. Sa'an za ka same shi a Asma'ullahi Husna na Dr. Mahmud Aridwani, za ka same shi a shafi na 99, bayanin da aka yi maka akan cewa wannan hadithi ɗin bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wadda wannan suna ya zo Alƙadimu. Daga yau ka san me Alƙadimu ba sunan Allah ba ne, li'anna asma Allah ta'ala tawqifiyya. Saboda haka idan akwai wani mai suna Abdul Qadim, to yaje ya canza. Kamar da muka ce mai suna Abdul Rafi' ya je ya canza, Mai suna Abdul Baqi ya je ya canza, mai suna Abdul Mubdi'i ya je ya canza, mai suna Abdul Mu'idi ya je ya canza, mai suna Abdul Muhyi ya je ya canza, mai suna Abdul Mumit ya je ya canza. Dan shi ba bawan Allah bane, an nasaba shi ne zuwa ga wani daban. Don wa'annan duk sunakan da aka jero maka din ba sunakan Allah bane. In ka kira Allah da kuma sunan da ba sunansa ba, to ka ilhadi. Wa dharil ladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Duk sadda ka kira Allah da sunan da ba sunansa ba, to ka ilhadi. Sakamako na jiranka a gurin Allah gobe kiyama, dan me ka raɗa wa Allah sunan da ba shi raɗa wa kansa ba, kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya kira shi da wannan suna ba. Sai na gaba, Dhul Jalali wal Ikram. Dhul Jalali wal Ikram. Da Dhul Jalal da al Ikram ɗin nan, da Dhul Jalali wal Ikram, wa'annan guda biyu dukansu ba sunakan Allah bane, sai dai su ɗin nan sifofi ne guda biyu na Allah mai girma da buwaya. Wa'annan sifofi ɗin sun zo cikin Alƙur'ani. Za ka iya karanta Suratul Rahman aya ta 27, inda Allah yake cewa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sifa ne ga Allah tabaraka wa ta'ala, ba wai suna bane. Babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya da'ifanta hadisin da wa'annan sunakai din suka zo ciki. Wannan suna suke cewa Dhul Jalali wal Ikram, suka haɗo shi cewa suna Allah ne. Hadisin da ya zo da wannan hadisi ne da bai inganta ba, yana cikin da'if Tirmidhi, shi ma yana cikin da'if na At-Tirmidhi, shi ma hadisi da muka ba da nambansa a baya, hadisi na 3507. Saboda haka Dhul Jalali wal Ikram ɗin nan ba sunakan Allah bane. Kamar tunda muke magana kan Aljalilu, Aljalil, har muka ce mai suna Abdul Jalil ma ya canza, saboda Aljalil laysa min asma'illahi alhusna. Wa'annan ma da aka kawo guda biyu da Dhul Jalali wal Ikram ɗin nan ba sunakan Allah tabaraka wa ta'ala bane, sifofi ne guda biyu na Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma mun yi karatu a baya cewa dukkan sunakan Allah suna haɗe da sifofin Allah, amma ba dukkan sifofin Allah ne kuma sunakan Allah ba. Mun gane? Dukkan sunakan Allah dai da ka sani to suna haɗe da sifofin Allah, amma ba kuma dukkan sifofin Allah ne Sai suna na gaba, Al-Mu'inu. Al-Mu'inu. Al-Mu'in ɗin nan ba sunan Allah bane, sai dai yana daga cikin sifofin Allah, domin shi Allah ɗin nan shine yake taimakon wanda yake so daga cikin bayansa, shine yake taimakon wanda yake so daga cikin bayinsa. Wannan sifa ne na Allah, amma ba suna ne na Allah ba. Al-Mu'inu ba a samu ayan Qur'ani da ya kawo sunan ba, ba a samu hadisin Annabi ingantacce da ya kawo sunan ba, sai dai shi sifa ne na Allah tabaraka wa ta'ala, sai suka juya shi kuma suka mai da shi suna.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa a hadisi cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kaga a'inni, ya Allah ka taimake ni, yana gwada me? Yana sifanta Allah cewa Allah na taimakon wanda yake so daga cikin bayansa. Daga cikin sifan Allah ne taimakawa wanda yake so, amma ba sunan Allah bane, ba sunan Allah bane. Saboda haka baya halatta yanzu a cewa wani mutum sunansa Abdul Mu'ini, Abdul Mu'ini, li'anna al-mu'ina laysa min asma'illahi ta'ala, domin al-mu'in ɗin nan baya daga cikin sunakan Allah madaukakin sarki. Za ka iya duba wani littafi mai suna Sifatullahi Azza wa Jalla Alwarida fil Kitabi was Sunna, shafi na 347. Saboda haka a gurguje, wannan al-mu'in ba sunan Allah bane, sifa ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Ba a juya kuma sifa ta Allah a maida ita suna, sai in sunakan Allah tabaraka wa ta'ala da ake kiransa da su wanda sifofi ne kuma sunakai ne, to wannan babu laifi. In ka ce Allah Ar-Rahman ne, suna Allah ne kuma sifar Allah ne. Ar-Rahim suna Allah ne kuma sifan Allah ne. Al-Malik suna Allah ne kuma sifan Allah ne. A kowanne suna ne na Allah kuma sifa ne na Allah, amma ba kuma duk sifan Allah kuma shine sunan Allah ba. Idan ka ɗauko sifan Allah ka juya shi kai da kanka kamar da shi sunan Allah, to ka yi ilhadi, saboda Allah bai raɗa wa kansa wannan sunan ba. Kaga inda annabi wannan addu'a, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ka je ka dubi Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1525, hadisi na 1525. Abin da sa muke faɗa saboda karkace muna faɗa ne da son ranmu. Dama addini bid dalil la bil ra'ayi. Addini aka yi shi da dalili ne ba da ra'ayi ba. In ka faɗi wani abu a addini, sai a ce to ka kawo hujja a kansa, ka kawo dalili a kansa. Saboda haka hadithin da wannan a inni din ya zo yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1522. Ka je ka dubi hadisin, amma ba a samu hadisin da ya zo cewa almu'inu cewa sunan Allah ba ne, ba a kuma samu ayar da ta zo cewa almu'in sunan Allah ba ne. Na gaba daga cikin sunakan da ba na Allah ba akwai almutajalli. Almutajalli, na san wannan kama ba taɓa jin shi ba kila, dan baya cikin wa'ancan sunakai 99 ɗin nan da aka rubuta, ɗan ƙaramin littafi ɗin nan translated by Hausa. Kayan shine mafi yawa a hannunmu ai. Mafi yawa sunakan da aka rubuto a ciki cewa sunakan Allah ne, ba sunakan Allah bane. Almutajalli ba suna ne na Allah tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka da wanda aka ce masa Abdul Mutajalli, Abdul Mutajalli, to wannan ba bawan Allah aka ce masa ba, bawan wani kato ne a can daban. Kuna ganewa? Saboda al-mutajalli laysa min asma'illahi ta'ala. Limadha? Li'anna hadha al-isma lam yarid fi kitabillah wala sunnati rasulillah. Wannan sunan bai zo a littafin Allah ba, bai zo a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa asma'ullahi ta'ala tawqifiyya, wa asma'ullahi ta'ala tawqifiyya. Saboda haka almutajalli ba sunan Allah bane. Idan.
Idan kana son ka samu ƙarin bayani, ka je ka dubi littafin nan mai suna An-Nurul Asna fi Sharhi Asma'illahi Al-Husna, shafi na 49, shafi na 49. Sai na gaba, wadda ba sunan Allah ba, wadda mutane suke amfani da shi a matsayin sunan Allah, al-munsif, al-munsifu, al-munsif. Al-munsif ɗin nan baya cikin sunakan Allah, don bai zo cikin Alƙur'ani ba, bai zo kuma cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka duk wanda aka ce masa Abdul Munsif, Abdul Munsif, to an dangana shi shi bawan wani ne, amma ba bawan Allah ba. Kuma an ce a bautar da mutum zuwa ga waye? Ga Allah. Abdullah, Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulmalik, Abdul Quddus, Abdulsalam, Abdulmu'min, da sauransu. Amma duk wa'annan, duk wanda aka nasaba maka sunanka da shi, to ba a nasaba maka sunarka zuwa ga Allah ba, kuma ba a bautar da kai zuwa ga Allahn da shi aka ce a bautar da kai zuwa gare shi ba, sai aka mai da kai kai bawan wani ne daban, ba Allah ba. Saboda haka yana da matuƙar kyau mu kiyaye sunakan Allah da suka inganta da sunakan Allah da ba su inganta ba. Wannan shi yasa ma kun ga ai wannan darasi musamman ne muka yi bahasi a kansa, yana da alaƙa da darasin da muke karantawa. Ya kamata a wa mutane bayani dalla dalla su gane. Kamar yadda muka ce, yadda muka kawo waɗannan sunakan da ba na Allah ɗin ba, haka kuma za mu kawo sunakan Allah da suka inganta a karatunmu na gaba. In mun kare waɗanda ba su inganta ba, to za mu kawo sunakan Allah da suka inganta dukkansu insha Allah guda 99 nan, da dalilin kowanne. In a Alƙur'ani ne za mu kawo, in a hadisi ne insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu kawo a karatuttukanmu na gaba, bayan mun gama jero sunakan da ba na Allah ba. Yanzu muna kan wajen suna na 50, suna na 50 daga cikin sunakan da ba na Allah ba, wadda mutane suka ƙirƙiro su, musamman 'yan bidi'a. Saboda ma kan su 'yan bidi'a ba ruwansu da tacewa, ba ruwansu da da'ifi, ba ruwansu da sahihi, ba ruwansu kowane irin hadisi ne aka kwaso shi, har ma hadisin da bai da sanadi ma gaba ɗaya akan kawo shi. Sai ma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce kaza, ba sanadi ba isnadi. Ai laulal isnad la qala man sha'a ma sha'a, ba dan isnadi ba da duk wanda ya so zai faɗi abin da ya so. Ba irin haka ne shine asalin abin da mutanen ba suka dinga kawo hadisi wanda yake na ƙarya ba. Sai aka fara alwad'u, hadisi na ƙarya, a ƙirƙiro abu kawai a ce annabi ya ce. Idan aka samu mutum bai jin larabci, bai san addini ba, kawai da an ce ƙala Rasulullahi, an shirya wani larabcin ƙarya, sai ce kaji ai ya da hadisi. Tambayi shi hadisin a ina yake, a Bukhari ko a Muslim ko a Ibn Majah ko a Nasa'i ko a Tirmidhi ko na a wani yake, a ina yake, daga Abdullahi ibn Abbas aka samu ko daga Abdullahi ibn Mas'ud ko daga waye? Amma kawai ka kawo tsuran qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ne hadisan yan bidiya suke ba? Kawai ya ce ba qala Rasulullah, saboda shi dan bidiya dama ba da daman tambaya. An ce ya zauna a gaban shehinsa kaman gawa a gaban mai wanka. In an ce yi ta nan kawai, to ba tambaya, ba tambaya. Dan ya aka yi wata tambaya za a ƙure shehi ko tambaya za ta to Allah shi gafarta malam shehin mu, wannan hadisi da ka kawo a ina za mu same shi? A Bukhari ko a Muslim ko a Tirmidhi ko a Ibn Majah ko a ina? Kaga ba sai zare ido, saboda ya san hadisi da ya kirkiro shi. Dama ya rena mutanen da ke bin sa ne, sai ya gaya musu abin da yake so, kamar yadda Fir'auna yayi, fastakhaffa qaumahu fa'ata'uhu, fi renawa mutanensa hankali, ya mai da su daƙiƙai marasa hankali, ba su san abin da suke ba, komai ya faɗa Sai su ce mun ji mun gani. Da kaga alhamdulillah, su ahlus sunna ba haka suke ba. Ko mai girman malami ana masa tambaya. Ko malam Allah shiga masa, Malam Yusuf, ko mai girman shehin sunna ana masa tambaya, ko ba haka bane malam? In ka zo ka ce annabi ya ce, sai ce Allah shiga masa malam, dan Allah na za mu samu hadisin nan? Amma in a can ne fa za ce to kai baka da kunya. Amma ya ce to Allah shiga farta malam, da Allah na za mu samu hadisin nan? A za ka same shi, ka dubi Sahihul Bukhari. Wannan shi yasa muna wannan karatun muna kawo inda muka ciro shi, saboda ka je ka duba, ka je ka duba, ka je ka bincika, ka je ka nazarta. Amma an muka ce ma qala Rasulullah kawai shikenan, ba sanadi ba isnadi, Kala Kato kawai, wani kato ne kawai ya faɗa. A baya haka aka dinga wa annabi ƙarya. Shi yasa wani balarabe a Makka yana sai da albasa ne, albasarsa sai ta yi bandaru ko ta yi kwantai. Ko ina ga an fi sanin kalmar kwantai ina akan bandaro. Ko ni sai da zo nan garin ma nake jin sunansa, ko suna wani abu shi bandaro shine kwantai. Ko abu ba bai ciniki ba, haka ne sai a ce yayi bandaro. Albasarsa ta kasa yin ciniki, sai ya ce kai, yanzu wai albasan nan ka ya za a yi a sai min albasata? Shi gane cewa mutane fa suna son addini, kuma idan aka ce musu annabi ne yanzu za su saurari mutum. Sai ya ce to yanzu abin da ya kamata ya yi don ya samu cinikin albasarsa shine ƙirƙiro hadisi wa annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarya, ya gaya wa mutane wani muhimmanci da annabi ya ba albasar nan da yake sayarwa. Kawai da ya gyara ya shishirya sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man akala basala Bakka dakhala aljanna. Yace manzo Allah ya ce duk wanda ya ci albasar Makka zai shiga aljanna. Ta ƙaryawa annabi. Mutane na jin wannan hadisin da ya kirkiro kawai sai aka fara sayan albasarsa, aka saye masa ita tas. Wallahi yayi asara. Fa ma rabihat tijaratu li'annahu kadhaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa annabi ƙarya, kaga ya kasuwanci sa bata yi riba ba, yayi asara. Ko abin da ke cikin duniyan nan aka tara masa gaba ɗaya aka bashi, yawa annabi ƙarya, yayi asara. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ba haka annabi ya faɗa ba? To saboda haka kar ka kirkiro ƙarya na wani hadisi wadda ba annabi ne ya faɗa ba, ko ka kawo wani suna wadda bai inganta ba ka jingina zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala don son zuciyarka, Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka al-munsif baya daga cikin sunakan Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda aka sa masa al-munsif, Abdul Munsif, to ya canza. Abdul Munsif canza, ko ma Abdullah ko Abdulrahman ko Abdulrahim ko Abdul Malik ko ɗaya daga cikin sunakan suka inganta sunakan Allah ne. Na gaba wadda ba sunan Allah ba, ko da ke bari ɗan baka dalili ko kuma in baka inda aka ciro wannan. Ka je ka dubi al-Mustadrak ala Mu'jamil Manahi al-Lafziyya. In mun sake maimaitawa, al-Mustadrak ala Mu'jamil Manahi al-Lafziyya, shafi na 53. Idan kuma kace al-munsif sunan Allah ne, kawo mana aya, kawo mana hadisi. Kenan aya addini bid dalil, addinu bid dalil la bil ra'yi, alaysa kadhalika ya sheikh? Na'am. Na gaba albadi'u, albadi'u, albadi'u. Wannan albadi'u shi ma Baya cikin sunakan Allah tabaraka wa ta'ala kai, amma mai da shi kamar yadda da yawa daga cikin ma'abuta ilimi suka yi tambihi a kansa. Ya zo cikin nassi amma a ƙayyade, ya zo cikin nassi amma a ƙayyade, kamar yadda yake a cikin suratul baqara aya ta 117. Je ka duba aya ta 117, inda Allah yake cewa badi'us samawati wal ard, badi'us samawati wal ard. Kaga an ƙayyade shi da me? Badi'u. Na'am, ya zo amma da ƙaidi, ya zo amma da me? Da ƙaidi. Ba a yi idilaki kawai aka ce albadi'u ba, albadi'u ba, balle da sunan Allah, sai aka ce badi'u samawati wal ard. Saboda haka albadi'u ba sunan Allah ba ne, albadi'u ba sunan Allah ba ne. Ka je ka dubi littafin nan Sifatullahi azza wa jalla alwarida fil kitabi wa sunna, shafi na 87, shafi na 87. Sa'annan hadisin da wannan sunan ya zo ciki albadi'u yana cikin da'ifut Tirmidhi. Har yanzu nan ma hadisin da na baka a bayan nan, hadisi na 3507, da ifin hadisi ne wanda ya zo da sunan al-badi'u cewa sunan Allah ne. Sa'annan ka sake duba da'iful jami', da'iful jami' hadisi na 1945. Saboda haka duk wanda aka sa masa suna Abdul Badi'i, Abdul Badi'i, to an nasaba shi zuwa ga wani wanda ba Allah ba, an bautar da shi ga wani wanda ba Allah ba, saboda albadi'u laysa min asma'illahi ta'ala, baya daga cikin sunakan Allah madaukakin sarki, baya ciki. Ka canza sunanka daga Abdul Badi'i, ka zaɓi wani suna daga cikin sunakan Allah, ka ce kai bawa ne na Allah, ba bawa na wani can daban ba. Na gaba wadda ba sunan Allah ba akwai alkafi. Alkafi saboda kafi ɗin nan wasu kan ce ai sun lissafa cewa yana daga cikin sunakan Allah, bai zo kuma a cikin Alƙur'ani ba face shi ma an mai ƙaidi da siga kuma na aiki. Idan kana so ka je ka karanta Suratul Zumar aya ta 36, Suratul Zumar aya ta 36, inda Allah ke cewa alaysa Allahu bikafin abida, ashe Allah bai zamanto mai isan wa bawansa ba. Kaga ya zo ne an mai ƙaidi, ko kuma ya zo ma da siga ne na me, na aiki, ba ce alkafi ba. An gane? Sa'an hadisin da wannan sunan ya zo ciki, babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya ifanta shi.
Ka dubi Da'if Ibn Majah, Da'ifu Ibn Majah, hadisi na 776. Sa'annan ka dubi Da'iful Jami', hadisi na 1943, hadisin da wannan suna Alkafi ya zo, hadisin mai rauni ne. Saboda haka ba sunan Allah ba ne. Saboda haka kai mai suna Abdulkafi, Abdulkafi, ka je ka canza. Sa'annan na gaba, as-sari'u. As-sari'u shi ma yana daga cikin tsantsan kuskure a lissafa Allah cewa wasu nasu shi as-sari'u ne. Ba daga cikin sunan Allah tabaraka wa ta'ala. Ka dubi wannan littafi mai suna Mu'jamul Malahi al-Lafziyya, shafi na 297. Saboda haka as-sari'u ba sunan Allah ba ne. As-sari'u ba sunan Allah ba ne. Sa'annan kuma akwai aljayyidu. Kun ji? Akwai aljayyidu, shi ma laysa min asma'illahi al-husna, baya daga cikin sunakan Allah tabaraka wa ta'ala mafiya kyawun nan da Allah ya magana akan su. Bai zo cikin Alqur'ani ba, bai zo cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka duk wanda kaji aka sa masa suna Abdul Jayyid, Abdul Jayyid, ta wannan an bautar da shi zuwa ga wani ne ba Allah ba. Ina fata muna fahimta. Sa'annan sai al-mu'tamad. Al-mu'tamad shi ma laysa min asma'illah, ba daga cikin sunnakan Allah tabaraka wa ta'ala, bai zo ba cikin Alqur'ani, bai zo ba a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma al-mutawalli, al-mutawalli shi ma wannan ba sunan Allah bane, ba shi a Qur'ani, ba shi a sunna. Daga nan za mu sani cewa duk wanda aka samu suna Abdul Mutawalli, to an nasaba shi zuwa ga wani ne daban ba Allah ba, dan Allah baya daga cikin sunakansa al-mutawalli. Akwai wani kuma ma shi illa, illa ba Allah ba fa, illa, illa aka ce wai sunan Allah ne. Illa ba Allah ba fa, lamun ɗin alifin ne a ƙarshensa, aliful maddi. Wannan ba daga cikin sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai al'ilah, ko al'ilah, al'ilah. Ina aka ce Abdul Ilah ba ya yi ba? Abdul Ilahi, bawan abin bauta. Waye ilah? Shine Allah, shine al'ilah. Wasu ma suna nasaba wai har Hawash, Hawash. Ka yi fatsiya ta ku daban-daban fa. Hawash, ya ce maka wai Hawash sunan Allah ne? Iskanci ne dai kawai. Ba daga cikin sunakan Allah tabaraka wa ta'ala wai shi alhawash, la, laysa min asma'illahi tabaraka wa ta'ala. Sa'annan kana iya samun wani ɗan bidiya sai ka ji sunansa wai shi Khashabullahi, wai Khashabullahi Abdul Nashif, wai Annashif, Annashif. Shin Annashif suna Allah ne? Ba sunan Allah bane. Me ma'ana Annashif? To baya halatta ko da sunar wasa Ka nasaba wata suna zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda Allah ta'ala bai ambaci kansa da wannan sunar ba, manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ambace shi da ita ba. A gurguje, daga cikin sunakan da ba na Allah ba akwai wani suna wai Ashafankir. Kaji ba? Ashafankir, ba san ma me fasararsa ba. Ashafankir, malam, kaji fa, wai sunan Allah ne, wai Ashafankir. Da ma wani yare ne oho. Kuma wai Albinsir, Albinsir. Ba ma san fasararsa ba ma. Inda za mu bi bincike ma a dukkan liyarukan duniya, musamman mu ce yaren Larabci, ba za mu taɓa samun ma'anar ma wa'annan kalmomin ba. To saboda haka wa'annan duk ba sunakan Allah tabaraka wa ta'ala ba ne. Kusan yau mun kawo ƙarshen waɗannan sunakai wajen guda 62. Kun ji? 62 a cikin sunakan Allah wadda aka nasaba cewa sunakan Allah ne, kuma aka nasaba su ga cewa sunakan Allah ne, kuma sunakan Allah ba ne. Kaga a cikin 99 aka cire 60, saura nawa? 62 aka cire. Duk ba sunakan Allah ba ne. A wayancan mutane suka sa wa Allah waɗannan sunakan, kaga sun wa Allah ƙirƙira, sun nasaba wa Allah abinda ba haka yake ba, sun yi wa Allah ƙarya, sun yi ilhadi cikin sunakan Allah. Kar ka yarda ka nasaba zuwa wato wani abu zuwa ga Ubangijinka wanda baka da dalili a kansa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka bibi abin da baka da ilimi akai. To saboda haka duk waɗannan waɗanda muka ambato daga farkon karatun zuwa nan ba sunakan Allah ba ne. Idan kana son jin ƙarashin suna baya, wasu ma wanda suka fi shahara din wanda muka fi sani mun wuce su a baya. Almani'u, almuta'ati, na'am, annazir, ban ji ba, annazir, annafi'u, akwai annafi'u, akwai addarru, addarru, na'am, akwai alwajidu, akwai almajidu. Sai dai shi almajidun nan akwai hadisi da ya tabbatar da shi, dama ina son zan yi bayani a kansa. Shi wancan almajid din akwai hadisi da ya tabbatar da shi, amma duk waɗannan sauran da muka ambata din ba su tabbata ba, ba su da dalili, ba su da madogara, ba su da madogara. Addarun nafi'u, har a aka ce a ce addarun nafi'u ko addarun nafi'u. Me muka faɗa kai ne a baya akan addarun nafi'u ne? Me muka ce akai? Wa zai tuna bayan da muka yi akan sa? Ku daina mantawa fa, ba yau ba ne aka yi. Ai a baya, ai yanzu wannan karatunmu na nawa kenan akan waɗannan sunakai da ba na Allah din ba? Ina ga shine karatunmu na huɗu, na huɗu kenan. Ina ga na huɗu ne a kafin da muka yi na sunakan da ba na Allah ɗin nan ba. To yanzu insha Allah a gaba da izinin Allah za mu zo mu yi karatu akan sunakan Allah da suka inganta guda 99 ɗin nan.
Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin fito da dalilin kowane suna ɗin. In a Ƙur'ani, Alƙur'ani ya zo, za mu faɗi ayar da surar. Sa'annan kuma in a hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu kawo hadisin da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokaci ko? Saura minti nawa? 5? Masha Allah. Wai kaya ya yanke a gindin kaba ake faɗa ku? Allah shi gafarta mala, ai karatun ma an kawo ƙarshen sa. Shi wannan ɗin an kawo ƙarshen sa, ɓangaren sunakan da ba su tabbata ba. Wannan wani ɓangare ne a ciki. An yi kwatankwacin waɗannan kusan huɗu a baya, wadda ba sunakan Allah Tabaraka wa ta'ala ba ne, wadda aka ƙirƙiro su, aka yago su, aka manna wa Allah, kuma ba sunakansa ba ne. Addarun nafi' ɗin na akwai bayan da muku akan sa a baya, amma kun manta. Da haka ba zan tuna ba, ku je ku tuna. In ba ku tuna ba kuma karatu na gaba na wuce ku, ba zan maimaita ba. Afatul ilmi an-nisyan.
Ko da ka isarwa kamar majalisin nan da kai kawo ta'aziyya ne a wajensa.
Amma ya tabbata.
Eh, dai sai na tambaya, na tambaya, na bincika, Malam Abdullahi ya faɗa, Malam Adamu ya ce yana sa ya social media shafin Bala Lau ma na gani.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko wani labari da yake isuwa yanzu da ɗimi-ɗiminsa. La'alla ya tabbata, la'alla bai tabbata ba. Ya tabbata ko? To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa babban shehin malamin addinin Musulunci, a Sheikh Abubakar Giro Argungun, rasuwa a yau. Allah ya amsha rayuwarsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masa gafara. Allah ya yafe masa. Allah kuma ya karɓi bakoncinsa. Hidimar da ya yi wa addini, Allah ya saka masa. Abin da ya bari a baya kuma, Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace su. Sa'annan mu kuma Allah ya kyauta namu. Muna mika ta'aziyya ta musamman ga 'yan uwansa da kuma duk waɗanda suke da alaƙa da shi da ma dukkan musulman duniya. Muna cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbiru wal tahtasibu. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Kun ga sha'anin rayuwa, haka rayuwa take. Shi yasa kullum mutum ya ƙoƙari a same shi a cikin aikin alheri. Mutuwan nan baka san yaushe za ta zo maka ba, ba su da lokaci, ba su da wata alama tabbatacciya, ba za a sanar da kai ba. Babban abin da za ka yi shine ka tsaya ka yi aiki. Na'am, majalis. Eh, mu dai mun yi ta'aziyya gaba ɗaya, ya wadatar insha Allah. Ina ba ta mun fahimta. Wanda kai tsaye wanda suke sauraron karatunmu, ai san san inda muke yin karatun ko? Ina ganin kaman ko da ba sai mun ce kaza ba, insha Allah ya wadatar. Muna fatan Allah ya masa gafara, Allah ya yafe masa, Allah ya masa sassauci, Allah kuma ya ba mu hakurin jurewa rasa shi da muka yi. Sa'annan kuma Allah ya baiwa iyalansa ma hakurin rasa shi da suka yi da dukkan musulmin duniya. Allah kuma ya gafarta masa, Allah ya albarkaci abin da ya bari, Allah kuma ya karɓi wannan hidima da ya ɗauki tsawon lokaci, shekaru da yawa, tun kaman ba a haife mu suna hidima wa addini. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, kurakuransu Allah ya yafe, mu ma namu Allah ya yafe mana.
Sa'annan kuma Allah ba mu ƙarshe na gari, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya yafe mana. Za mu dakata a nan na cewa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin ya Allah.